Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso da kuma wasu ƙasashe masu mahimmanci dangane da wasu al'amura da suke faruwa a yanzu haka. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ya kamata a ce in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso dangane da wasu al'amura da suke faruwa a yanzu haka, wanda mutane da yawa a yanzu haka sun fito suna ta maganganu dangane da lamarin ci gaban waɗannan ƙasashen AES ɗin, Nijar, Mali da kuma Burkina Faso, wanda a yanzu haka ƙasashe da yawa sun fito suna ta maganganu dangane da al'amuran da suke faruwa a halin yanzu. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, na san cewa dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, to ka san irin al'amuran da suke faruwa a yanzu haka a tsakanin waɗannan ƙasashe. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ka sani dai, tun bayan juyin mulkin da aka gudanar, ƙasar Jamhuriyar Nijar ta rabu da wasu ƙasashe, haka zalika ta raba kanta da wasu ƙasashe. Sai ƙasar Jamhuriyar Nijar ta ƙulla wata kyakkyawar alaƙa tsakaninta da ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso. Duba da irin yadda mutane da yawa suka ga cewa ci gaban da za a kawo a halin yanzu ci gaba ne mai muhimmanci, wanda mutane da yawa suna alfahari da hakan. A yanzu haka, mai sauraro, ga waɗannan cikakkun rahotannin domin ka tsaya ka saurara ka ji yadda waɗannan al'amura suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin nan muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.
Nufi yammacin Afirka, sojojin Mali sun kaddamar da wani gagarumin farmaki bayan wasu hare-hare da ƙungiyoyin jihadi suka kai a yankuna da dama na ƙasar. A cewar babban hafsan sojin ƙasar Malin, sun samu gagarumar nasara a yayin hare-haren ramuwar gayyar da suka kai wa cibiyoyin 'yan ta'adda da dama, inda suka yi musu mummunar asara. Abraman Hassan ya haɗa mana rahoto akan wannan batu.
A cewar babban hafsan sojin ƙasar na Mali, Janar Umar Diyara, an gano sansanoni da dama da ake amfani da su wajen shirya kai hare-hare na ta'addanci a tsakiya da kuma arewacin Malin. A yayin farmakin da rundunar dakarun fama ta ƙaddamar, wanda ya haɗa da sojojin ƙasa da na sama, sojojin Malin sun yi wa 'yan ta'adda rubdugu daga ko'ina, hatta da mazauna birnin Bamako. Sun ce sun shaida jiragen yaƙi sun riƙa kai da kawo a lokacin faɗan har a sararin samaniyar Bamako. Jibril wani mazaunin birnin ne na Bamako.
Des drones qui volaient à très basse altitude. Et si c'était des avions, le bruit allait être très grand. On peut faire la
Jirage marasa matuƙa na ta yin shawagi ƙasa-ƙasa. Ya ce sa'ar mu ɗaya dai ba jiragen yaƙi ba ne ba, ai da ƙaran ya yi yawa kuma da an yi ɓanna.
Dai su ne ke yin ƙasa-ƙasa suna yin shawagi a kan ɗakunanmu. Ya ce kuma ana iya bambantawa tsakanin hayaniyar jirgin sama da na jirgin yaƙi marasa matuƙi. Jirgi marasa matuƙi yakan yi ƙasa-ƙasa a kusa da unguwanni, galibi ya yi ta gewaye ne a unguwannin Falade da Niamakoro da ke cikin birnin Bamako, duk mun shaida.
En tout cas, dans mon secteur, vers les Faladiè,
Tun farko dai sojojin ƙasar Malin sun fice daga ɗaya daga cikin manyan sansanonin sojin ƙasar da ke a yankin tsakiyar ƙasar a ranar Juma'a bayan hare-hare biyu da masu jihadi suka kai a sansanin, inda sojoji da dama suka rasa rayukansu. Harin da aka kai a sansanin Bulkesi da ke a tsakiyar Malin a ranar Alhamis ya janyo asarar rayukan sojoji da dama, a cewar wani jami'i a yankin, wanda ya bayyana cewar sojojin Malin na ƙarshe da ke cikin sansanin sun arce daga cikinsa. Hakan ya janyo fusatar dakarun fama da suka mayar da martani ƙaƙƙarfa don yaƙar 'yan ta'addar. Ga abin da wannan mutumin mai suna Ahmed yake cewa.
Bon, n'a ye yɔrɔ dɔ jateminɛ, n'aw bɛ ka wuli, c'est à dire baara kama.
Idan waɗannan jiragen da muke jin ƙarar shawagen su ba dare ba rana suna aikin lalata cibiyoyin 'yan ta'adda ne, hakan wani abu ne mai kyau. To amma shin da gaske ne haka lamarin yake? Domin a matsayin mu na mutanen da ke yankin tsakiyar ƙasar, mun lura cewar jiragen sojojinmu sukan zagaya ba tare da tarwatsa mayaƙan masu jihadi ba. Wannan hare-hare dai na sojojin Malin na mayar da martani sun zo ne a daidai lokacin sanarwar da rundunar dakarun Wagner ta Rasha ta ba da a ranar Juma'a da ta gabata na kawo ƙarshen ayyukanta a Malin. Da zaka dai rundunar sojojin Afirka ita ce ta maye gurbanta, wacce ta fara aiki ƙarƙashin kulawar ma'aikatar harkokin tsaro ta ƙasar Rasha. A hukumance gwamnatin Mali ta amince da kasancewar sojojin Wagner na Rasha ta ranar 21 ga watan Disamba na shekara ta 2021. Mali na fama da tashashen hankula daga ƙungiyoyin masu jihadi da ke da alaƙa da Alƙaida da IS tun a shekara ta 2012. Haka ma a shekara ta 2012 birnin Timbuktu ya kasance ƙarƙashin ikon mayaƙan jihadi na tsawon watanni.
To idan muka nufi tarayyar Najeriya, gwamnonin yankin arewacin ƙasar sun koka kan yadda hare-haren 'yan Boko Haram da kuma na ɓarayin daji ke ci gaba da haifar da ƙalubalen tsaro da ke barazanar neman hana manoma yin aiki a gonakinsu, musamman a wannan lokaci na fara saukar damuna. Sai dai gwamnonin sun ce za su ɗauki matakai na bai ɗaya tare da haɗa kai ga da gwamnatin tarayya domin a magance matsalolin tsaron don maneman wato don manoman ƙasar su samu sa'ida. Daga birnin Maiduguri, fadar gwamnatin Borno, ga rahoton da wakilinmu Al'amin Suleiman Muhammad ya aiko mana.
Sabbin hare-hare da ɓangarorin mayaƙan Boko Haram da ISWAP da ke kaiwa sassan jihohin arewa maso gabashin Najeriya da kuma hare-hare da tashin hankali da ake samu daga yankin arewa ta tsakiya, har ma da fitinar barayin daji, na neman hana manoma fita gonaki a yankin arewacin Najeriya a daidai lokacin da damuna ta fara kankama a ƙasar. Wannan ne yasa gwamnonin yankin arewacin Najeriya ƙarƙashin jagorancin shugabansu kuma gwamnan jihar Gombe, Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, bayyana damuwa saboda yadda matsalolin tsaro ke neman hana manoman zuwa gonaki, lamarin da ka iya haifar da barazanar ƙarancin abinci da hauhawar farashin kayan masarufi. Wasu manoma sun bayyana min halin da suke ciki dangane da matsalolin tsaro da ke haifar musu da tarnaƙi a zuwa gonakinsu.
Kullum Boko Haram kwana 2, 3 suna zuwa suna karɓa kuɗin, suna kashe mutum. Ba zai wuce sati ɗaya ba sai da Boko Haram sun fita. Sun je gwana ma suna gudu suna zuwa.
Muna jin tsoron Boko Haram shine muna ta yawo a bakin kwalta. Kowane shekara muna sa abu ɗaya. Inda muna samu shiga ciki ciki kam za mu sa dawa, za mu sa joro, za mu sa gyaɗa, amma za mu samu amfani da yawa.
Muna neman gwamnati ta taimaka muna da yanayin tsaro, kuma a duba girman Allah tallafa mana da yanayin halin da muke ciki, a ba mu tallafi, shine za mu iya shiga jejin nan tunda ba mu da wani sana'a da muka iya sai wannan noma.
Su ma shugabannin ƙungiyoyin manoma sun nuna damuwa kan halin da ake ciki, wanda suka ce in ba an tashi tsaye ba da wuya a iya magance matsalar yunwa da tsadar abinci, kamar yadda Honorable Muhammadu Magaji, sakataren yada labarai na ƙungiyar manoma ta Najeriya wato AFAN, ya shaida min.
Tabbas akwai matsalar tsaron nan a arewacin Najeriya, kuma lalle zai hana noma, domin yanzu ne a yawancin wurare sun yi shuka da duk ake da matsalan rashin tsaron nan, to za ka samu ba abin da aka yi, ko sharan gona ba a yi ba saboda wannan matsalan. To wannan abu ne babba wanda ya kamata a yi tsaye wanda ka yadda gwamnati suka ɗauko cewa yaƙi da wannan bandi da Boko Haram da a nemo a tabbatar cewa manoma su yi noma, wannan shine abin da ya kamata a yi da hanzari ba tare da ɓata lokaci ba.
Don magance wannan matsala, gwamnonin na shirin haɗin gwiwa inda za su haɗa kai da sarakunan gargajiya da shugabannin tsaro da ƙungiyoyin fararen hula domin ɓullo da sabbin tsare-tsare na samar da zaman lafiya. Ga abin da gwamnan jihar Gombe Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, shugaban ƙungiyar gwamnonin arewacin Najeriya, ke cewa.
Tsaro shine kusan na farko, kuma yanzu shine ya fi damun, kuma ita kanta gwamnatin tarayya tana dame da yadda za a yi. To amma yaya za a yi, da wa za a yi? Wannan yana buƙatar tuntuɓa ne a kullum, shi yasa ka ga mukan yi yawan zama, kuma kowa kai magana zai ce maka ga matakin da yake ɗauka. Amma in ba mun haɗa dukanmu ba, abin da ya shafi Katsina zai iya tashi washe gari ya iso Gombe, saboda mutanen mu ai kusan abu ɗaya ne. To dole ne mu haɗu, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, mu yi dabarun da za a yi mu samu tsaro, mu samu zaman lafiya, sannan kuma mu faɗakar da mutane, mu ɗora su bisa turba domin arewacin Najeriya ya ci gaba.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu, kamar yadda mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu dangane da waɗannan al'amuran da suke faruwa a halin yanzu, wanda mutane da yawa suna bayyana cewa abubuwan da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso abubuwa ne waɗanda ya kamata a ce kowa ya bayyana ra'ayinsa, kamar yadda mutane da yawa kowa yana bayyana ra'ayinsa dangane da wasu al'amuran da suke faruwa a yanzu haka. A yanzu haka mai sauraro, muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da irin shawarwarin da za ka bayar a kan ci gaban waɗannan ƙasashe da kuma wannan ƙungiya, domin na san cewa mai sauraro dole ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da hakan. Ka ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha tamu domin samun zafafan labarai da ɗumi-ɗuminsu da zarar mun ɗora. A yanzu haka mai sauraro, mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.